Voice of Sadi.
Sadi ce. A ƙauyen Duru mai zaman lafiya, akwai wata yarinya mai suna Samira. Samira ba kamar kowace yarinya ba ce a ƙauyen. Tana da kyau sosai, idanunta masu sheƙi kamar taurari, fatarta mai sulɓi kamar siliki. Amma akwai wani abu mai ban mamaki game da ita, abin da mutanen ƙauyen suka kasa fahimta sosai. Wasu sun ce ita ɗin ba mutum ba ce ɗan adam, yayin da wasu suka yi imanin cewa tana da wani iko na sihiri. Samira tana zaune ita kaɗai a wani ƙaramin gida da ke gefen daji. Ba kasafai take magana da kowa ba, duk da tana da kirki, mutane suna tsoronta. Uwayen 'ya'ya sukan yi wa 'ya'yansu raɗa akan kada su kusanci gidan Samira, za ta iya yi musu wani sihiri. Mutanen gari ba sa yin hulɗa da ita, sannan ba sa zuwa inda take. Samira tana yin rayuwarta ita kaɗai ba tare da jin komai ba a cikin zuciyarta. Wata rana, rana ta take, sai ga wani matashin hamshaƙin ɗan kasuwa mai suna Bala ya iso ƙauyen. Bala matafiyi ne, yana siye da siyarwa yadudduka masu kyau da kayan ado na mata iri-iri daga ƙasashe zuwa ƙasashe masu nisa, haka yake yin rayuwarsa. Ya kasance mai ƙarfi ga kirki, kuma yana da murmushi wanda kowa yake jin daɗin zama da shi. Mai ƙarfi ga kirki, kuma yana da murmushi wanda kowa yake jin daɗin zama da shi. 'Yan matan ƙauyen sai shishshigi suke mai domin ya ce yana son su, amma ya fahimce su tsaf kuma ya lura da abin da suke yi, don haka baya kula su. Amma Bala gaba ɗaya hankalinsa yana kan Samira. Tun daga ranar da ya fara ganinta a bakin kogi tana haɗa tukunyar yumɓu, sai ya ji ya kamu da sonta matuƙa, domin ita ɗin kyakkyawa ce, duk wanda ya ganta sai ya ji ina ma matarsa ce. Bala ya matso kusa da Samira ya ce mata, "Zan iya taimaka miki in ɗaukar miki wannan tukunyar?" Samira ta kalle shi cike da mamaki, amma ta yi murmushi ta ce, "Kai kuwa ya aka ka zo inda nake har ka yi min magana?" Ya ce, "Kada ki damu, sunana Bala kuma na zo ne domin in taya ki hira idan ba za ki damu ba." Ta yi murmushi ta ce, "Na gode Bala, kana da kirki sosai, ba yadda na saba ganin mutanen garin nan ba. Yawancin mutane suna guduna, amma kai me yasa baka guduna?" Ya ce, "Saboda ke ma mutum ce kamar kowa, don haka ban ga abin gudu a tare da ke ba." Tun daga wannan rana Bala da Samira suka fara zama tare, suna tafiya bakin kogi, suna maganganunsu kala-kala, sannan suna yin hirarraki iri-iri na farantawa zuciya. Zuciyar Samira ta samu farin ciki sosai tunda ta samu Bala a rayuwarta. Shi ma haka yake jin ta a ransa sosai domin yana jin farin ciki idan yana tare da ita. Amma akwai wani sirri da Samira ta rufe masa wanda ita kaɗai ta bar wa kanta sani, domin tana jin tsoro idan ta faɗa masa komai zai iya sauyawa. Wata rana da rana ta faɗi, Bala ya dubi idon Samira ya ce, "Samira, ina son ki, za ki zama matata idan kin amince." Samira ta ji hawaye a idanunta. Ta so ta amince da aurensa, amma ta san akwai abin da dole sai ta faɗa masa gaskiya. Ta ja numfashi ta ce, "Bala, ina da wani sirri, zan iya baka tsoro idan har na faɗa maka ni ba cikakkiyar mutum ba ce." Bala ya ɗaure fuska a ruɗe ya ce, "Me kike nufi?" Cikin rawar jiki Samira ta bayyana masa cewa, "An haife ni a ƙarƙashin tsinuwa, ni ɗan adam ce, amma kuma ɓangare na maciji ne. Mahaifina ruhun maciji ne, mahaifiyata kuma mutum ce. Da dare ina zama a cikin 'yan uwana macizai, in kuma rana ta yi ina fitowa gari na rayu da mahaifiyata." Bala ya zuba mata ido a gigice, bai san abin da zai ce ba. Samira ta ci gaba da cewa, "Wannan shi ya sa nake zama ni kaɗai kuma na nisanta kaina daga mutane. Ina son in gaya maka cewa ni ɗin ba mutum ce cikakkiya ba." Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like. Bala ya yi dogon tunani sannan a ƙarshe ya ce, "Na yarda da ke Samira, kuma zan kasance tare da ke domin ina son ki. Ban damu da yadda za ki kasance macijiya ko mutum ba, in dai har kina da kirki kuma kina da zuciyar imani, to zan zauna tare da ke." Samira ta yi murmushi tana jin daɗi da annashuwa da farin ciki. Sun yanke shawarar yin aure. Mutanen ƙauye Suka taru don murnar haɗuwarsu. Wasu kuwa har yanzu suna ta taka tsantsan da Samira, amma son da Bala yake mata ya sa suka ganta daban. Na ɗan wani lokaci Samira da Bala sun zauna a cikin farin ciki a gidansu bayan sun yi aure, amma zaman lafiya bai daɗe a tare da su ba. Wacce a da take yin mafarkin auren Bala, amma da ta ga Samira ta aure shi, sai kishinta ya ƙara bunƙasa. Don haka ta yanke shawarar sai ta bibiyi rayuwar Samira domin ba ta yarda da ita ba. Wata rana Samira ta fito daga gidanta ta doshi daji. Lami ta ɓoye ta bi ta a baya, tana ta tafiya a cikin daji, ita kuma tana bin ta jikin bishiyoyi tana laɓewa saboda kada Samira ta ganta. Tana kwa cikin tafiya sai Lami ta ga Samira ta tsaya, ta zama wata kyakkyawar macijiya, ta kuma shiga cikin daji. Nan da nan hankalin Lami ya tashi, ta koma cikin ƙauye da gudu, ta shaidawa mutanen ƙauye dukkanin abin da yake faruwa. Mutanen gari suka afkawa gidan Bala da Samira riƙe da tocilan suna ta ihu a fusace. Bala ya yi ƙoƙarin kwantar musu da hankali, amma ba su saurare shi ba. Haka suka dinga doke-doke da buge-buge a cikin wannan gida. Samira a ranar ta kalli Bala ta ce, "Dama na gaya maka zamana da kai a cikin mutane ba zai yiwu ba, amma kuma ina son ka, don haka yau dole zan bar ka, zan koma cikin daji." Ta sumbaci hannun Bala ta shiga cikin daji da gudu tana hawaye a fuskarta. Kwanaki sun koma makonni, makonni kuma sun koma watanni. Bala ya yi kewar Samira sosai, bai iya jurewa kaɗaicin zama ba tare da ita ba. Don haka wata rana da yamma ya yanke shawara ya tattara 'yan kayayyakinsa ya koma cikin daji neman Samira. A cikin dajin ya ƙarasa ya same ta zaune a bakin wani kogi da idanuwanta sun yi fari tsaf, tana zaune tana tunani. Ta kalle shi cike da mamaki da murnar ganinsa. "Bala, me yasa kake zuwa nan?" "Na zo ne don ina son ki Samira," in ji shi. "Ban damu da duk wani abu da zai faru ba. A yanzu na yanke shawarar in zo nan domin na zauna a tare da ke." Zuciyar Samira ta cika da murna. Suka gina sabon gidansu ɗan ƙarami a cikin daji, suka fara rayuwarsu mai zaman lafiya. Bala ya zauna da ita da zuciya ɗaya kuma yana matuƙar son Samira sosai. Mutanen ƙauye za su bar mu a nan domin ba za su taɓa sanin muna nan muna yin rayuwarmu ba. Duk kuma wanda ya sani ya zo nan, to shi ya zo, ba mu ne muka je inda yake ba. Suka ci gaba da gina rayuwarsu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, yayin da wataran take zama macijiya su ci gaba da rayuwarsu a haka ba tare da yana jin tsoronta ba. Haka rayuwar Samira da Bala ta ci gaba da kasancewa a cikin farin ciki da kwanciyar hankali a cikin ɗan ƙaramin gidansu a dokar daji. Labarin Samira da Bala ya zaga cikin ƙauyen sosai, inda mutane suke ta mamaki, duk da cewa sun san suna cikin wannan daji, amma suna mamakin yadda Bala yake iya yin rayuwa da Samira a matsayin macijiya.